Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna da alheri ke muku. ECOWAS za su hiddo sabon kuɗin su a farkon shekara mai kamawa 2027. Da gaske ne ko shirme ne? Gyaran hanya na tarihi a Nijar da ake ƙoƙarin a yi, sannan kuma da CCR, Conseil Consultatif de la Refondation, Majalisin Shawarar Gina Ƙasa na Nijar, sun ci gaba da zaman su kuma sun tattauna a bisa samun wutar lantarki a gaba ɗaya cikin ƙasarmu Nijar. Da kuma ziyara da gwamnan jihar Dosso ya kai a wajen Loga don ya yi ma 'yan ƙauyukan da aka yi musu ta'addanci satin da ya wuce ta'aziyya kuma ya tattauna da su. Kafin mu yi maganan ECOWAS da sabon kuɗin su, sai mu yi maganan ƙoƙarin da gwamnan jihar Dosso ya yi tare da tawagan shi suka ta yi a garin Loga, sannan kuma har suka maje wasu ƙauyuka daban-daban. Daga bakin shi, gwamnan jiha ya ce sun zo ne da farko don su kai ma 'yan wuraren nan da suke zama a wurin nan, don su kai musu ta'aziyya a sababin harin 'yan ta'adda da aka yi sati da ya wuce a wajejen nan, sannan kuma su saurare su, su tantamna tare da su, kuma su ƙara tabbatar musu na cewa hukuma tana ɗaukan duka matakai da ya zamanto da cewa an tabbatar da tsaro. Daga bakin gwamnan jiha ya ce mutanen wanda sun bar ƙauyukansu ba su iya zuwa makarantu ko gonaki ko kasuwancinsu, hukuma tana nan tana ɗaukan duka matakai don insha Allah tsaro ya tabbata, kuma mutanen nan su koma ƙauyukansu, su koma gidajensu, su koma ɗawainiyarsu ta yau da gobe, ko gonan ko kasuwanci ko masu zuwa makaranta. Gwamnan jiha ya ce insha Allah zai zamanto suna zuwa wannan abin za a tabbata musu da tsaro. Muke fatan kuma hakan ya tabbata ko a Doson ko kuma a cikin duka jihohi ma namu na Nijar gaba ɗaya. Idan mun yi maganan ECOWAS sai da yawo da zama da suka yi ranar 19 ga wannan watan, cikin abubuwan da suka tattauna shine suka ce daga shekara mai zuwa za su fara yaɗa kuɗinsu sabo na Eco. To mun gani maganan kuɗi dai na cewa a hita daga sefa a canza sefa, shugabanni da yawa da suka wuce sun yi ta yi, sojawa sun yi ta yi, mutane da yawa an yi ta maganan canza kuɗin sefa, tunda kuɗin sefa kuɗi ne na bauta, kuɗi ne wanda Faransa take riƙe mushi ƙarfin shi, kuɗi ne wanda yake hana mu samun incin kai wurin bunƙasa arziki, wanda yake hana yawancin ƙasashenmu na francophone ci gaba. To yanzu da muka gani na cewa ECOWAS ta ce daga shekara mai zuwa za su fara aiki da kuɗi sabo Eco, wasu 'yan tambayoyi. Da farko, Eco nan kuɗi ne da gaske za a hiddo mai ƙima da gaske a cikin duniya, ko kuma kawai suna ne za a canza? Sefa kin ita ita ce, amma kawai an canza mata suna ne don dai a ce an yi kamar abin da aka saba. Na biyu, a cikin ECOWAS akwai ƙasa musamman ma guda biyu masu ƙarfin bunƙasa arziki, ƙasar Ghana da ƙasar Najeriya, wanda suna aiki da kuɗinsu daban. To yanzu Najeriya da Ghana za su yarda su bibiyi cewa su ma econominsu da kuɗinsu su zamna ƙasan mulkin mallakan ƙasar Faransa, su zamna ƙasan ƙa'idodin sefa, wanda ƙa'idodi ne yana nan ya murƙushe mu, sefa da UEMOA da BCEAO. Sannan kuma maganan ƙasashen AES, mun san da cewa a siyasance an rarraba ƙasashen AES, daban suke da ƙasashen CEDEAO. Amma har yanzu ƙasashen AES suna ƙarƙashin ƙungiyar UEMOA, wanda kuma ƙungiyar UEMOA ita ce ƙungiya ta Afrique de l'Ouest wanda duka muke aiki da sefa. To ya ne za su yi su gyara wannan al'amarin da matsalolin siyasan da suke faruwa? Tambayoyi ne da yawa na zancen kuɗin Eco kenan. Amma nan da wasu 'yan watanni ne, wata 5 ne ko wata 6, mun gani ECOWAS da gaske ne sun hiddo kuɗi, ya za su yi da Ghana da Nigeria da ƙasashen AES, ko kuma kawai hira ce ta siyasa kamar yadda idan kuna tuna suka je za su kafa ƙungiyar sojawa ta soji 270,000, har yanzu shiru. Mun da ya gani, lokaci shine mai bayyana komai. Idan mun dawo gida Niger da aiki na ƙoƙari na tarihi, ministan gine-gine ya tahi Tawa don a fara aikin doguwar hanya wanda ake kira hanyar RN 29, doguwar hanya wanda ta haɗa Tawa Tsarnawa, tsawonta kilomitar 115. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a nan na cewa wannan hanya an gina ta, an yi ta tun na shekara 1975, 1975, ba a gyara ta ba sai wajejen 2011. Ƙarshen gyaran da aka ma wannan hanyar 2011 ne. Akwai wanda sun yi mulkin ƙasan daga 2011 zuwa 2023, ba su gyara hanyoyi ba ne. To mu dai huce a bar wannan magana. Ƙarshen gyara da aka ma wannan hanyar Na Tsarnawa Tawa tun 2011 ba ƙara kallon ta ba, ba ƙara gyara ta ba, kamar yawancin hanyoyinmu na Niger. Yanzu shine hukumar CNSP sun dawo da za a fara wannan aiki insha Allah. Kuma an ɗauki shekara 2 kawai, 24 mois, don a gama duka wannan aikin gaba ɗayan shi. Da fatan kafin ma lokacin ya zo za a cimma wani abu. Abun alfaharin da abun da ya kamata mu yaba ma minister na équipement da kuma me ake cewa hukuma tamu ta CNSP shine na cewa kamfanin da zai yi wannan ginin kamfani ne na Niger wanda suke kiran shi AG BTP. Kamfani ne 100% na Niger aka sa mushi aikin wannan abun. Abun nan zai tabbatar mana insha Allah na cewa hukuma za ta yi contrôle, ta tabbatar da cewa an yi aikin nan, kuma su kansu wannan kamfanin don su ƙara gyara aikinsu, don su ƙara gyara reputation kinsu, don gobe su ma a dawo a ƙara ba su aiki. Muna fatan za su yi aiki na kirki. Kiran da muke ga wannan abun, muna fatan a yi hanya wanda take tafiya da yanayi namu na Niger. Yanayi ne ana yin ruwa, akwai zahi, ba kwalta ba da ake yin ta wanda zaka ganta kaman bata wuce 5 cm. Muna fatan a yi gini, a yi hanya ta kirki, a sa mata duka abubuwan da ya kamata na yin kwalta, da ya zamanto hanya ce da an yi ta zata jima shekara da shekaru, kuma ta ɗauki nauyin motocin da duka suke bi, kuma da rana kuma da ruwa, ba hanya wanda kawai yanzu in an yi ta ba kahin damunan da zata biyo bayan ta ta ɓace gaba ɗaya. Muke fatan mu riƙa gani yanzu aiki na qualité. Wani abu ne da ya kamata hukuma ta sa ido sosai a bisan shi insha Allah. Daga ƙarshe sai CCR suna nan suna ci gaba da zaman su da suke yi na tattaunawa bisa al'amura daban-daban na ƙasa. A cikin zaman da suka yi jiya da shekaran jiya, sun yi maganan samun musamman ma wutar lantarki. Minista ta énergie Dr. Hawa Amadu ta je ta yi ma CCR bayani, kuma su ma mabiya na CCR sun yi mata tambayoyi bisa abubuwan da yake tafiya. Ta yi musu bayani na siyasan Nijar wurin samun wutar lantarki, na gyare-gyare da ƙara ƙarfin samun wutar lantarki da ake yi, sannan kuma isawar wutar lantarki ga duka 'yan Nijar, sannan kuma samun wutar lantarki da program kin wutar lantarki gaba ɗaya na shekara 4 nan masu zuwa. A cikin maganganu sun yi maganar samun wutar lantarki ko ta énergie solaire kin ko kuma na ginin Salkamadan charbon, har wani ma bayani ana zancen su yi maganan samun wutar lantarki na hanyar nuclear, wanda program ne ake fatan a fara cin amfanin shi daidai zuwa 2032 kenan, nan da wasu shekara 6 zan mu ce. Bayanin ministar ta makamashi ta yi ma CCR kuma ta ce ta zo ne don ta samu goyon bayan su, su karanta duka dosiyan da suka kawo, duka abin da suka bayyana, don insha Allah hukuma ta fara ɗaukan mataki. Fatan da muke a wannan zama na CCR, a riƙa tattaunawan da gaske kuma fi sabilillahi, ba don farhanta ma General Tchiani rai ba, ba don farhanta ma mambo na CNSP rai ba, ba don farhanta ma ministori rai ba. An ɗauke ku ne aiki a idon 'yan ƙasa, amana ce aka baku don ku yi aiki don amfanin 'yan ƙasa, don gyaran 'yan ƙasa. Kenan da fatan za ku ba da shawarwari wanda za su kawo ma ƙasa amfani, ba shawarwari ba kawai wanda za su yi ma mahukunta daɗi kuma daga baya ba abun da zai faru. Muke fatan kullum Allah ya ƙara kawo mana gyara da canji da ci gaba a cikin ƙasar mu Nijar. Allah ya ƙara kawo mana tsaro da adalci insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.